Da kake cewa baka fara kafa bidiyo kai raddi ba, kai wa ka gane mu ba wai 'yan ɗariƙa ba ne da za a ɗauko littafi a karanta a ce mu kare, ko 'yan shi'a a karanta littafi a ce su kare. Mu Ƙur'ani ne, kuma sai ka san shi, ba sai ka san ma'anarsa. Dan kai yanzu an gaya maka duk Najeriya akwai wayanda ake waraddi ko ake waraddi fiye da 'yan mabiya Alkur'ani ko fiye da Malam Yaya, da malami, da jahili, da yaro, da ƙarami, da mai hankali, da mara hankalinku. Dukkanku kowa raddi yake yi. To kai da kace zaka fara kafewa, kai kafi wayannan ne? Akwai prof prof da suke raddi, akwai dakta dakta da suka yi karatu ma na addinin, duka sun gajiya, mun gajiyar da su. Bare kai da ba karatun addinin kai ba, ka rage wannan abu ya ruɗe ka fa, kana ɗauko wani abu kana kafawa wai ka ce wai kai ma fa wani malami ne. A'a, amma a taken mu muna cewa duk mutumin da yake da abun faɗi akan mabiya Qur'ani ya saurara mana, Allah ya tsina uwar da ta tsuguna ta haife shi. Baka ji wannan maganar ba? In kuma ka ji yanzu ka ƙara, kowaye yake da abin da zai mana raddi mu mabiya Qur'ani zalla ya fasa, Allah ya tsina uwar da ta haife shi.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bawan Allah, ka yi bidiyo na ɗaya na gani da ke kamar zage-zage, kai ma ban damu da wannan ba. Ka yi na biyu, na ga ya kamata dai in ɗan baka ansa, amma shi ba wai dan zagin da za ka yi min ko kai min ba, ba dan shi zan baka ansa ba, sai dan kawai in ƙara nusar da ku cewa tunda kuna magana ne ta kan Alƙur'ani, to mu dawo akan Alƙur'anin mai ba da ansar da Alƙur'ani. Kada mu zauna muna ɗan raɓe-raɓe. Kuma ina tunanin insha Allahu a wannan ita ce mafita tsakanin mu da ku. Dukkan mu muna taƙama, dukkan mu musulmai ne, a gida ɗaya muke. Ni rigima ta da nake ko muƙabala ta da nake da mutane ne wanda ba cikin addinin suke ba. Kuma ba na tunanin in dawo gida kuma ina muƙabala da waɗansu a cikin gida. A asafi ni abin da ya kawo ni ma har na yi magana masussuka, a masussuka ne ya tsokane mu. A matsayin shi na malami limami wanda muke gani cewar in ana maganar malamai a arewacin Najeriya, idan ba a sa shi a ciki ba zai ce a misali ko an yi wani abu ne na son kai. Muna dai kallon shi a matsayin malami. So ya kamata a ce yana girmama ita kujerar da yake kai ɗin da wadda abokanan shi suke a kai. Ta yaya zai girmama ta? A shine ta rashin cin mutuncin ita wannan kujera ta limami. Malam Masussuka ya yi bidiyo, maganar da na yi muku a baya. Malam Masussuka ya yi bidiyo, yana nan har yanzu a fejin shi. Ya ce za ka iya ba Kirista amana a cikin banki, amma ba za ka ba limami ba. Ina so ku fahimci wannan magana da ni. Kuma a je fejin shi a duba wannan magana da za ka iya ba Kirista amana a cikin banki, amma ba za ka ba limami ba. Abin da na tsammani ya kamata ya faɗa a nan shine idan zai yi adalci, zai wa limamanmu adalci, zai mutunta limamanmu. Abin da ya kamata ya faɗa shine sai ya ce za ka iya ba Kirista da Musulmi ma'aikatan banki ajiya a banki, amma ba za ka ba limami da fasto ajiya ba. To idan yayi wannan maganar, da ni ba zan yi ma magana ba, kuma da ba za a turo min ita ba. Kirista ne turo min ita, fasto ne guda wanda ya turo min wannan. Muna tattaunawa da shi, muna fahimtar juna. Da ya ga wannan bidiyon sai ya turo min ya ce to kana magana addinin musulunci, gashi malamin ku ya ce za a ba Kirista amana amma ba za a ba limaman ku ba. Da na kalli bidiyon kuma na je fejin Masussuka na ga maganar da yake nan. Shi yasa ne wannan bidiyo. Abin da nake tsammani shine ku ɗaliban Malam Masussuka, idan shi Malam Masussuka ba zai iya magana ba, sai ku je idan ba ku da ansar abin sai ya nuna muku ce ga wurin nan a cikin Alƙur'ani inda Allah ya faɗi wannan magana. Da ba zan ƙara magana ba. Sai a ɗauko Alƙur'ani sai a nuna a ce wannan magana da Malam Masussuka ya faɗa tunda yana tafsirul Qur'ani bil Qur'ani. Da haka kaga ba a tsammanin zai ɗauko wata magana daga wani guri ya zo ya sata. To abin da muke tsammani shine sai a ɗauko yatsa sai a ɗora akan Ƙur'ani sai a ce Baban Chinedu wannan magana da kai ba tare ma da hayaniya da faɗa ba. Ai ita ba kai hayaniya kake ba mutum ansa fa. Ga wurin da Allah ya ce za ka ba Kirista amana amma ba za ka ba limami ba. Wanda ni na san wallahi al'azimu babu ita Alƙur'ani. A iya ƙaramin sani na da ni na Alƙur'ani babu wurin. To amma ƙila ilimi yana da faɗi kamar yadda ka ce ka san fassarar sa yadda ka sani, ƙila Ko kuna da inda kuka fassara a haka? To da yanda za ku yi magani na yi, ku ɗauko sai ku nuna Alƙur'ani, sai ku ce ga inda Allah ya ce za ka ba Kirista amana, ba za ka ba limami ba. Ba fa cewa aka yi ba za ka ba musulmi ba. Dan a ci fuskan musuluncin sai aka zo kan manyan limamai, su aka yi mana dameji. Kai damejin limamanmu, to me rage mana? Limamanmu su ne malamanmu, malamanmu su ne limamanmu. An ɗora wuƙa an caka a wuyan limamanmu, to me rage mana? Ba fa cewa aka yi ba za ka ba musulmi ba. A yi ɗan rashin adalcin ma na ƙasa ƙasa, ai aka ce ba za ka ba limami amana ba, amma za ka ba Kirista amana a cikin banki. To wannan kaga rashin adalcin ya kai rashin adalci akan addini. Kuna tsammanin kawai sai Baban Chinedu ya zura ido ya shiru? Ina cikin wannan harkar ta da'awa, kuma ni a harkar layin da na bi, a nan layin aka zo ana datsa min wuƙa saboda ga wani sabon annabi an turo masussuka, kada in yi magana kada mu yi. Wannan zancen iska ne. Ai ya kamata ya mutunta ku mutunta shi, ya mutunta kanshi, sai ku ba da ansa ta inda ba za mu raina shi. Amma irin wannan ansar ku ba da, na ƙara raina masussukan wallahi. Ashe abin da yake ma ba Qur'anin ba ne. Ku ɗauko Qur'ani ku nuna cewar ga gurin inda yake a Alƙur'ani. Idan babu a Alƙur'ani sai ku ce min, ni na san littafi ɗaya na taɓa karo da wannan magana ta masussuka, shine a littafin Sham Sharon, a wani littafin shi The Islamic Dilemma. Sham Sharon. Sham Sharon kuma a wannan zamanin da muke ciki babu wani number one maƙiyin addinin musulunci irin Sham Sharon. Duk duniya yanzu ban ɗauke ta ba daga farkon ta har ƙarshe, babu maƙiyin addinin musulunci, babu maƙiyin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam irin Sham Sharon. Idan kuma da shi a gaya mun waye wanda ya fi shi ƙiyayya musulunci. A littafin shi da Islamic Dilemma yayi irin wannan magana ta masussuka. To kuna iya ce mun a'a Baban Chinedu, ba Alƙur'ani muka ɗauko wannan hujja ba, mun ɗauko ta ne a littafin Sham Sharon, a littafin shi da Islamic Dilemma, peji na 352. A cikin muka ɗauko wannan magana muka yi amfani da ita. To in gane cewa a'a, to tunda ba ku yi amfani da hadisi ba, kun yi amfani da littafin Sham Sharon. To maybe Sham Sharon ɗin magana shi tafi magana hadisi a gurin ku. To abin da zan fahimta kenan. Idan kuma kuna da wata hujja, ku fito da wata hujja ku goge maganar da na ga ƙara gaya muku yanzu. Ku ce wannan hujjar taku ba a littafin Sham Sharon aka ɗauko ta ba, a'a a Alƙur'ani ne, ku sa yatsa ku nuna mun, ba zan ƙara magana ba. Ni ma dole jiki na ya sanyi. Amma in dai ba a Alƙur'ani take ba, na san wanda na san ba a Alƙur'ani take ba, to a littafin Sham Sharon take, shi ya irin wannan magana a littafin shi da Islamic Dilemma. Da haka abin da ya kamata ku yi shine ku je ku nuna wa duniya cewa a'a, ku ba ku amfani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kukan yi amfani da littattafan Kiristoci irin su Shamshanon, ku ba da hujja da su a cikin wa'azinku. Fine. Idan kuma kuna da wani abu da zai debunking din magana ta, idan kuka ɗaga min kafa ni ba zan zagi ba, to tsoro kuka ji. Ku ɗauko, ku ɗauta hujja, ba wa zagi ba. Ku ɗauko hujja maganganun da na yi ku ƙaryata su bisa littattafan addinin musulunci ko kuma na Shamshamon ɗin. Sai in gane inda kuka dosa. In can gidan kuka tsallaka kun ga inda zan ji daɗin muku faya fu faya kenan ma. Da haka a iya inda zan muku bayani kenan. Allah ya ganar da mu gaskiya, ya ci gaba da ganar da mu gaskiya. Wa hadha akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.